من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da kyautarsa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wuri na Laraba 21 ga wata na Zulƙa'ada, hijira shekara 1445, wanda ya dace da 29 ga wata na biyar shekarar miladiya 2024. Allah Maɗaukakin sarki yau ma ya ƙaddari mun sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ta'ala ya ƙara masa kariya da aminci. Allah ya albarkaci al'umman wannan gari bisa sana'o'insu, ya kare su daga zamiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki, muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi da kuma irin waɗannan majalisai da muke rayawa, Allah Maɗaukakin sarki ya shayar da mu ruwa mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya yassare ma bayinsa abin da za su noma don su samu abin da za su ci. Abin da ake fama da shi na hauhawan farashin kaya ta kowane ɓangare, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita al'amarin, ya sauƙaƙe wa mutane hanyar abin da za su ci su rufa wa junansu asiri ta hanya ta halal. Sannan muna isar da jaje ga ɗaya daga cikin 'yan midiyanmu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ƙaruwa na haihuwa, kuma sai Allah ya karɓe kayansa. Shine Muhammad Sani Abubakar, ko kace Sani Garba Sauti kenan. Iyalinsa ta aihu, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya karɓi abin da ya bayar. Muna masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wannan abin da aka haifa rahama. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya azurta su da haƙuri. Allah ya ba wa mahaifiyar lafiya. Allah ya sa ta zamo cikin masu ceto. Allah kuma ya ba su waɗansu ‘ya'yan wanda za su ci moriyansu duniya da lahira. Yana daga cikin addu'an da ake wa ɗan da ya rasu ba tare da ya balaga ba, bai ɗauki waɗannan nauyi ba, ba a shi ba roƙon gafara ba, gafara ake masa addu'a ba, a'a, rahama ake roƙa masa. Mutumin da ya balaga shine ya zamo akwai zunuban da ya ɗiba, to shine yake buƙatan a roƙa masa gafara. Amma wanda bai kai shekarun da ya fara ɗaukar laifi ba, shi akan roƙa masa rahama a wajen Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba wani wanda baya buƙatar rahamar Allah, komai ƙanƙantarsa kuma komai yanayinsa komai salaharsa, yana buƙatar rahama a wajen Allah. Amma wanda bai aikata komai ba, bai kai a fara rubuta masa as-sayyi'atu ba, to kaga shi wannan babu, sai an yi zunubi ake neman gafara. To shi bai yi zunubin ba, abin da yayi, sai dai kawai abin da ake masa fata shine samun rahama a wajen Allah jalla wa ala. Allah Maɗaukakin sarki yayi mata rahama, Allah kuma ya azurta su da haƙurin rashi. Sannan abu na biyu, zan ɗan faɗi kalmomi kaɗan, ba buɗe ƙofar tambayoyi dan yi ba, kuma ƙofar muhawara zan buɗe ba, saboda mun riga mun tattauna abin, ina ga ya kai sau biyu ko sau uku a baya.
Tattaunawa na farko da muka yi shine a karatunmu a wannan littafi na Tariqus Salihin na darasi na 90. Kusan shekara guda kenan, wata 9 an shiga na 10. Mun yi karatu a babi da yake magana akan biyan bashi da sauƙaƙawa a cikinsa da makamancin wannan. Mun yi magana akan wani ciniki da ake kiransa salaf ko salam, duk yana ana ambatan shi da sunan guda biyu, wazaninsu ɗaya ne ko ma'anansu ɗaya ne, ko ka ce salafun ko ka ce salamun. Wanda muka ji muka kawo muka karanto hadisi na zuwa manzon sallama lokacin da ya koma Madina, ya sa mutanen Madina suna yin irin wannan nau'in ciniki. Manzon sallama har ya musu fashin baki, ya musu jan hankali akan yadda za a yi wannan ciniki ya zama wata fuska, ya zama halal, da yadda zai zama bai halatta ba. To mun yi bayanai mai tsahi a kai a daidai waɗannan kwanakin, kuma tattaunawa akan wannan matsala ɗin ta yi yawa a social media da majalisai na hira, ko da yawa ana ta ba da fatawoyi iri-iri. Malamai kuma suna shan kiran waya, da masu kiran waya da masu zuwa kai tsaye. To amma kullum abin da mu manhajinmu take kai shine duk abin da za a yi ana yin shi ne bisa hujja. Duk abin da babu hujja to ba abu ne da aka ɗaga hankalin ka riƙa kallon menene ba. Don haka mutane da yawa da suka riƙa tambaya na akan rubutun da aka yi akan matsalan wannan ciniki a shafi na Facebook, abin da nake cewa mutum kawai shine wanda ya yi rubutun ya halatta ya ba da hujja, wanda ya yi rubutu ya haramta ya ba da hujja. Kowa yana da hujjan da ya bayar, ko kuma ɗaya yana da hujja ɗaya ba shi da hujja. Kawai abin da nake yawan tambaya kenan. Kuma a matsayinmu na musulmi, tun an riga an nusa an ladabtar da mu yadda tsarin musulunci yake. Mutum baya aikata wani aiki ba tare da sanin hukuncin dokar Allah ba, sai da sanin hukuncin Allah na akan al'amari kafin ake aikata shi. Haka nan bai halatta ka yi magana akan abin da baka da ilimi ba. Duk abin da baka da ilimi a kansa, shari'a bata baka daman ka yi magana akai ba, bai halatta ba gare ka. Ka aikata abin da ba daidai ba, ka nemi ilimi akan abu. So duk wani nau'i na ciniki na mu'amala da za a yi, abin da ake buƙata mutum ya fara dubawa shine a wani babi zai shiga a cikin musulunci. Sai ka duba ka ga akwai irin shi a babi na harƙalla ta musulunci, a babi na halacci ya shi faɗo, ko a babin abubuwan da shari'a ta haramta. Abin da kawai za ka duba kenan. In ya shigo a babi na halacci, sai ka dube shi ka ga to yayin da ya zo a halal ɗin, yadda aka tsara shi a shari'a, shi wannan ɗin haka ake, ko kuma akwai wani abin da aka masa kwaskwarima. In ko ta haram a haramci yake, dama baka da buƙatar waiwaye zuwa gare shi. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa lura akan dukkanin wani abin da zai zo, sawa'un ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ya dace da tunaninka ko ya saba da tunaninka. Shi musulunci ba wannan yake duba ba, yana duba hujja ne, waye yake yin abu a bisa dalili. Ina fata an fahimta. Mun karanta hadisi a kansa. Manzon sallama ya sa mutanen Madina sukan yi shi ciniki na salaf ko kace salamun na shekara 1 zuwa shekara 2. Muka kuma yi bayaninsa. Don haka ciniki ne halastaccen ciniki da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma wannan harka da ake yi, wanda mu a nan muke kiransa da suna ba da kaka, musulunci ya halatta shi ne saboda taimako. Amma bari mu ji ɗan waɗansu bayani taƙaitattu wanda aka yi tambaya wa waɗansu manya-manyan malamai, kamar yadda ya zo a Jami'ul Fatawa. Mai tambaya ya tambaya yake cewa: arjul ifadata bimahiyati aqdi salami wa shurutihi wa ahkamihi wa nuskhatin minhu in amkana, wassalamu alaikum. Tambaya mai tambaya yayi, wanda wannan tambaya an yi ta ne a ranar Litinin 19 ga watan Sha'aban shekara ta 1422 hijira, wanda ya dace da 5 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Waɗannan manyan malamai suka ba da amsa da cewa alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ba fassara abin da yi kalma kalma ba, amma dai zan isar mana da saƙon abin a dunkule, amma zan karanto larabcin da yake ciki. Suka ce fa inna salama shar'an huwa bai'u shay'un mawsufun fi zimmati bi lafzi salami aw salafi, wa huwa naw'un min al-buyu'i, wa huwa mustasna min bai'il ma'dumi wa ma laysa inda al-insani. Wannan gaban yana da muhimmanci. Suka ce wannan ciniki na salam a shar'ance shine sayar da wani abu wanda aka sifanta shi, wanda nauyin abin zai zama yana wuyan wani wanda shine ya sai da abin, amma ya sayar da abin ne tare da sai da aka sifanta abin tsakanin shi mai saya da wanda za a sayar masa. Ina fata an fahimta, da lafazi na salam ko salaf, kuma nau'i ne daga cikin nau'ika na ciniki. Sannan suka ce wannan abu ne wanda aka yi istisna'i, aka yi togon shi, an cire shi daga wani ciniki da ake ce masa bai'il ma'adum, sayar da abin da babu shi, wa ma laysa indal insani, ko mutum ya sayar da abin da baya tare da shi. Ina fata an fahimta. Ai in ka lura zai zama cinikin kamar suna kama da juna, ko tunda yanzu da ka karɓi kaya ne ko kuɗi za ka karɓa akan za ka biya da wani abu zuwa lokaci kaza, abin yanzu babu shi ko baka tare shi. To don kada mutum wani ya ɗauki fahimtar ya je ya ɗora akan can, sai suka ce a'a, wannan mustasna abu ne da aka yi togon shi, aka cire shi min bai'il ma'adubi wa ma laysa indal insani, daga wancan ciniki da aka hana shine sayar da abin da babu shi ko sayar da abin da mutum baya tare da shi. Wa zalika li hajatin nas ila mithli hadha al-aqd. Malaman suka ce wannan ko shine saboda buƙatuwar mutane zuwa ga irin wannan cinikin. Suka kawo dalili wa dalilu mashru'iyyatihi ma rawahu Ibn Abbas radiyallahu anhuma min anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qadima al-madina wa hum yaslifuna fi thimari as-sana was sanatayn, faqala man aslafa falyuslif fi kaylin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Muttafaqun alayhi. Hadisi ne ruwayan Bukhari da Muslim. Na fata an fahimta. Dalilin da yasa wannan ciniki zama shar'antacce, suka ce shine saboda hadisin da aka rawaita daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, cewa lallai manzon sallama lokacin da ya zo garin Madina, ya zo ya tarar da mutanen Madina suna irin wannan ciniki na ka ba da kuɗi a baka kayan kuɗin zuwa wani lokaci. To su suna yi shekara ɗaya su ba da kuɗi akan da a ba su 'ya'yan itace bayan shekara ɗaya ko shekara biyu. Manzon sallama sai ya ce da su, to man aslafa, duk mutumin da zai ba da salaf, to falyuslif fi kailin ma'lum, lallai ya ba da salaf ɗin nan akan wani adadin ma'auni sananne. Zan baka kuɗi naira dubu kaza akan zaka bani masara mudu kaza ko dabino mudu kaza, ina fata an fahimta, ko shinkafa buhu kaza. Shine zamo an yi shi fi kailin ma'alumin, akan mudu sananne, wa wazanin ma'alum, ko kuma ma'auni sananne. Ga kuɗi kaza za ka bani abu kaza wanda yake ɗauke da nauyin kilogiram kaza. Sannan kuma ya zamo ila ajalin ma'alum, a sanya masa lokaci. Ina fata an fahimta. A sanya masa mene? Lokaci. Zan baka yanzu, za ka biya ni ƙarshen watan 11 ko ƙarshen watan 12 ko ƙarshen watan 10 ko watan 1 ko kaza. Ya zamo an yi me? An saka masa lokaci. A san yawan abin da za a bayar don ciniki ne, sannan kuma a sa lokacin da za a biya wannan kaya. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Sannan akwai wani ruwayan hadisin na Abdurrahman bin Abzi da Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, wanda su ma suka faɗi suka ce kunna nusibul maghanima ma'a Rasulullahi sallama wa kunna ya'tina min anbati shami fa naslifuhum fil hintati wash-sha'iri والزيت إلى أجل مسمى. قيل أكان لهم زرع أم لم يكن زرع؟ قال ما كنا نسألهم عن ذلك. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito. Sukan ce mun kasance mukan samu wani abu na ganima, dan muka samu akan samu waɗansu mutane daga cikin mutanen Sham sukan zo mana, sai mu ba su salaf, ko ka ce salamun, cikin alkama ko sha'ir ko mai zuwa wani lokaci da za a mu ambata. Sai aka tambaye su, akana lahum zar'un am lam yakun, shin mutanen dama suna da irin wannan abin noma, suna da wannan kayan noman ne ko ba su da shi? Ƙala suka ce ma kunna nas'aluhum an zalika, mu ba ma tambayan su kuna da shi ko ba ku da shi, mu dai tunda sun zo suna buƙatan abu kaza za su biya mu lokaci zuwa lokaci kaza, shikenan an yi ƙa'ida mun ɗauka kuma mun ba su. Wannan hadisi Imam Bukhari shi kuma ya fitar da shi. Suka ce wal hikmatu min mashru'iyyati salami ma anna fihi bai'u shakhsi lima laysa indahu. Hikimar da ke cikin shar'anta wannan nau'in ciniki na salam, tare da cikinsa akwai cewa mutum zai sayar da wani abin da baya tare da shi. Hiya tasiru ala nasi wa mura'ati ahwalihim wa hawaijihim. Akwai sauƙaƙa wa mutane tare da kula da halayen halin da suke ciki da buƙatunsu. Wa zalika li anna ashaba sana'ati wal a'mali, suka ce saboda mutanen da suke yin sana'o'i kuma suke yin waɗansu ayyuka, wa kazalika ashabul arabi wal ashjari wa nahwihim, haka nan mutanen da suke da ƙasa da mutanen da suke da bishiyoyi da makamantansu, kathiran ma yahtajuna ila nuqudi min ajli ta'amini sala'il awwaliyya limuntajatihim. Da yawan su dakatar da su suna da buƙatan kuɗi domin su amintar da kayansu a farko-farko domin a samu abin da ake so a gonan ko a masana'antar. Au tahayyatil alati wal adawati li masani'ihim, ko don tanadan kayan aiki da abubuwan amfani a masana'antansu. Wa kadhalika zurra rubbama ihtaju lin nuqudi min ajli ri'ayati. Hakanan ma manoma su ma sukan buƙaci kuɗi saboda kula da gonansu. Min ajli ri'ayati arabihim wa hibzi basatinihim, saboda su samu su raye ƙasan da suka mallaka ta gona da kuma kiyaye gonakinsu. Wa qad la yajidu ha'ula'in nuqud illa bi tariqatin ukhra, bi tariqatin ukhra. Zai iya yiwa waɗannan mutanen ba za su iya samun kuɗi ta wata hanyar ba. Fayassara shar'ul Hakim lahum an yaslifu ala asasi an yusaddidu dhalika min muntajatihim min zar'in aw thamarin aw sala'in aw nahwi dhalika. Da haka sai shari'ar musulunci saboda hikimarta sai ta sauƙaƙe ma waɗannan mutane masu kayan wajen sana'a ko gonakin noma ko wani abu mai kama da haka, sai shari'a ta saboda hikimanta sai ta sauƙaƙe musu yadda za su yi. To ga yadda za a yi, sai a yi salaf a bisa wani hasashi da aka tsara, wanda da wannan za su samu su toshe wancan ƙofa ta buƙatansu, su samu su ƙera abin da za su ƙera, ko su noma abin da za su noma, ko su gyara gonansu, ko wani abu mai kama da haka. Amma wannan ciniki yana ƙulluwa ne ya cika tare da rukunansa, shine a samu mai bayarwa da mai karɓa, su ne al'aƙidani. Ina fata an fahimta, al'aƙidani kenan, mai bayarwa da mai karɓa. Abu na uku, waɗannan abu biyu kenan. Sannan kuma sai a sami, na'am, abu na farko wasigatun, sannan sai a samu siga kenan, lafazin da za a yi amfani da shi.
Na ƙulla yarjejeniyar cinikin. Sannan abu na uku, a samu ita dukiyan da za a bayar da ita. Abu na huɗu shine ya zamo abin da za a biya dukiyan da shi. Ina fata an fahimta. Duk da aka samu abubuwa guda hudun nan ya cika, an samu rukunansa: mai bayarwa da mai karɓa, sigan da aka yi amfani da shi, dukiyan da za a bayar, sai kuma dukiyan da za a biyan bashin da ita. Ina fata an gane. Sannan sai sharuɗa. Ƙa'ida daga cikin sharuɗa shine idan aka zo aka yi wannan ciniki, to ya kasance dukiyan da mai dukiya zai bayar a matsayin salaf, to ya bayar a lokacin da aka yi magana. Kada mutum ya zo yana buƙatan kuɗi a wajenka, zai je ya yi aiki a kamfaninsa ko masana'antansa ko a gonansa, sai ku shirya magana yanzu an yi yarjejeniya za ka ba shi kaza, zai baka abu kaza, kuma ya zama kuɗin babu shi a ƙasa, ya kace masa sai ranar kaza kaza ka dawo ka karɓa. Wannan ya saba wa ka'ida. Ina fata an fahimta. Shi yasa ya ce sharuɗansa taslimu ra'asul mali lil muslimi ilaihi fi majlisil aqdi. A inda aka ƙulla wannan abin, a wajen za a ɗauki wannan dukiya a bashi. Kuma ya zamo abin da za a yi biya da shi ya zama abu ne wanda za a iya yumkinu dabtuhu bil wasfi allazi takhtalifu fihi al-a'rab fihi al-aghrab. Ya zamo zai iya yiwa a kiyaye sifan abin, yadda za a sifanta abin da za a biya da shi, saboda kar a zo a samu bayanin abin da ba a gane shi ba, sai an zo biya a zo ana rikici, ana cewa ai ba kaza muka yi da aka bayar ba, ba kaza muka yi, a'a kaza kace da aka bani, ba kaza, a'a. Ya zamo abin za a iya sifanta shi kuma a fahimci sifar, ta yadda in aka tashi kawowa ana gani, ba wani wanda zai shubuha za ta kama shi. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne ababen da ake so a lura da su wajen yin wannan nau'i na ciniki. Idan aka samu cikan waɗannan, shikenan. Sai dai abin da kamar da na taɓa faɗa mana, wata rana muka taɓa tattaunawa da ɗaya daga cikin malamanmu, shine Dr. Sha'ibu Abubakar Idris Al-Muhaddis hafizahullahu ta'ala, akan nau'in irin wannan ciniki. Shine na farko, na'am, wannan karantawa ne muka yi a karatu, ya zamo daga lokacin da za a baka kuɗin zuwa lokacin da za ka biya kar ya ƙasa da wata ɗaya. In yi ƙasa da wata ɗaya bai zama salam ba, ya zama bashi kenan. Don haka sai ya zamo ya haura wata guda. Da a baka kuɗi yau za ka biya da masara, to kada ya zamo lokacin da za ka biya da masaran ya yi ƙasa da wata ɗaya, saboda akwai waɗanda su sai sun zo lokacin da suke ƙoƙarin aikin amfanin gonansu, a lokacin ne za su karɓa don su kawo shi gida. Sai ya zama daga lokacin da za su karɓi kuɗin zuwa lokacin da za su biya masaran bai kai kwana 30 ba. To wannan ya sa ya shari'a ba ta yarda da shi ba. Dole ya zama ya kai daga kwana 30 ya yi sama. Sannan kuma ƙarin bayanin da shi dokta ya yi min a wancan lokaci shine dogaro da wani hadisi wanda ba zan iya tunawa ba da ya kawo, shine kada ya wuce ausuki 5, sa'i 60 kenan. Kuma wannan shi ma cikinsa akwai hikimomi, saboda idan mutum yanzu ka zo ka ba wa mutum ba da kaka na amfanin da ya kai buhu 10, kuka yi ciniki da shi, ga kuɗi ka ba shi ko wani abu mai kama da haka, zai baka buhu 10. Idan ya samu jarabawa a gonarsa, sai gonar ta yi buhu 5. Neman kuɗin buhu 5 ya cika maka 10 zai wahal da shi, zai zama zai fara ji a zuciyarsa kamar ba taimakon shi aka yi ba. To wannan haddade wanda shari'a ta yi cewa kar ya wuce wannan adadi, Kaga kamar mudu 450 kenan, ka ce mudu buhu 5 da rabi ko na abu mai kama da haka. Kaga dai in mutum ya yi noman, Allah ya sauke, ko gonan ta samu matsala, in ya samu buhu 2 ko 3, neman cikatan ba zai wahal da shi ba. Sannan ƙarin sharaɗi na ƙarshe shine ya zamo lokacin biyan lokacin da ake samun kayan da za a biya ka da shi, ba lokacin da kayan yake wahalan samuwa ba. Kenan kaga ba za ka yi cinikin salam ka ce sai farkon bazara za a biya ka ba, ko sai tsakiyar rani ba, ko sai tsakiyar damuna ba, domin lokacin samun amfanin gonan a wannan lokacin yana da wahala. Sai dai in na mangwaro kuka yi, kaga mangwaro shi zai samu a lokacin da yake samuwa. Amma in masara ne ko dawa ko wani abu mai kama da haka, kaga sai dole ya zama lokacin da za a saka a biya ya zama da kaka, lokacin da take samuwa, da ka zo kasuwa koyaushe da ka same ta. To waɗannan su ne abubuwan sharuɗan da ake buƙata. Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne sharuɗa ɗin. Ka ba da kuɗin wa mutum a lokacin da kuka ƙulla cinikin, babu jira, ba cewa je ka zo ka karɓa. A'a, kun yi magana yanzu, ka yarda, ya yarda, to ɗauka ka bashi yanzu, babu je ka zo ka karɓa. Abu na biyu shine ya zamo an saka lokacin biya, an kuma sifanta kayan da ake za a biya da shi. Sannan kada a yi salab da yawan abin da ya zamo biyan shi zai wahalar da wanda ya karɓi bashi. Sannan kuma a saka lokacin biyan daidai lokacin da shi wanda ya karɓan nan, in ma da ya karɓa ya je ya ci kaji ne da shi, ya zamo dai zai je kasuwa ya sayo ya biya ka, ba kuma lokacin da zai zo yana son ya biya ka zai nemi abin ya rasa ba. Ina fata an gane. Kuma a daidai irin lokacin da muke ciki da halin da muke ciki, ya kamata ma mu fahimci akwai hikiman shari'a da ta halatta wannan, domin ba a karɓan kayayyakin ƙungiyoyi ne, ana karɓan na tribe, ana karɓan na alubiya, arzikin noma, babban gona, da ma wanda ba a san su ba. Su wayancan ana karɓa akan halacci ne ko haramci? Su ba da kakan suke yi ba, ba da kaka suke yi. So harka ce ta ciniki da shari'a ta halatta shi don sauƙaƙa wa mutane, saboda ita shari'a ta fi kowa hangen nesa. An san kwanci tashi mutane za su zama suna da mugunta. Kana da abun, gashi sana'arka ne, gashi gashi za ka sarrafa ka samu rufin asiri, amma ba za a taimake ka baka bashi ba. Wanda zai baka bashin yana da abin da zai baka, amma yana ƙyashin ya ɗauka ya baka, yana ganin dan me zai taimake ka ka ƙaru, shi bai ƙaru ba. To cikin sauƙi shari'a ta ba da ƙofan da za a yi wannan abu. In ka bayar kai ma da abin da za ka amfana. Kuma a irin shekaran bana da ƙungiyoyin da suka ce ba za su raba kayan ba, in ba da irin wannan ba ta ina abin zai yiwu? Yanzu na yi tabbata, na yi imani da Allah, da yawa mutane a yankin nan bana wannan nau'in cinikin shine abin da zai sa su iya noma abin da za su ci a gidansu. Saboda kamfanonin da ake karɓar nasu bana ba za su bayar ba, ba su wuce kamfani biyu ba ne za su iya raba kaya a yankin nan. Kuma su ma ɗin sun zabge mutanen da suke ba su sosai, sun rage yawan mutane. Da haka ɗan kaɗan za su bayar. To mutane za a bar su yunwa ya kashe su ne? Tunda dai masu kuɗin ba za su ɗauka su baka bashi ka biya ba, ko kuma kai ma ɗin ana jin tsoron a baka ba za ka bayar ba. Dan akwai wanda ya mun complain irin wannan, yana raba kaya ya kai na miliyan 30 zuwa 40, zai baka akan kawai shi da kaka ka biya shi, bai ɗora maka komai ba, ya baka taki ko kaza a farashinsa yadda ake sayarwa a shago haka ya baka, da kaka ka biya shi. To shi kanshi yana sayan masara, amma mutane in suka yi noman ba za su zo su sayar masa da masaran don su biya shi kuɗinsa ba, sai su je su sayar da masaran a kasuwa, sai su zo su kawo masa kuɗinsa. A hakan kuma wani ya yanke kuɗin, wani an ba shi taki buhu 10 sai ya biya kuɗin buhu 5, wani ya biya buhu 7, wani ya biya buhu 8, wani ma ba za a gan shi ba. Bashi fa ba bai ƙara ko kobo ba. Sai da ka tambaye kuɗin ma nawa ake sayar da irin takin kaza ne kafin ka zo wajen shi ka ce kana neman bashi, ya kuma baka a wannan farashin, ka tabbatar bai ƙara ba, amma ka biya shi ma ya gagara. Su ma mutane da irin nasu. Da haka wannan ciniki ne wanda shari'a ta halatta shi, amma mu daina cece ku ce akan abin da ba mu da ilimi a kansa.
Yanzu mutane wasu suna nan suna ta maganganu, suna ta haramtawa, suna ta kaza, suna ta kaza. Da yawa na yi ta karanta comment ɗin mutane a ƙarƙashin rubutun da shi malam yayi. Na yi ta ganin comment ɗin mutane, har abin mamaki, har wanda kake ganin kamar yana da hankali ko kuma yana da ilimi, tunda yana iya karantar da mutane, wai shi ma ya zo yana faɗa da abin. Ya za ka zo ka yi faɗa da abin da baka da ilimi a kai? Da yawa akwai waɗanda suna da'awa, suna karanta, suna zuwa da sunan suna karantarwa, amma ba sa bincike. Wallahi wani zai zo ya zauna a kujera haka da sunan zai karantar da mutane, littafin da zai karantar din wallahi bai zauna na minti 15 ya duba karatun ba kafin ya zo ya zauna. Kuma har masu da'awan Ahlus sunna, sai ka ji mutum yana karatu yana abubuwa wanda sun kana ji ba kuskure ba ne. Akwai abin da in mutum ya faɗa ba daidai ba ka san na kuskure ne, amma akwai wanda kana ji ka san mutum kawai bai duba karatun ba ne, kwata kwata bai duba ba ne, kuma amana ce. Dan me da ka zo ka zauna ka tara mutane bayin Allah su baka amanar addinin su da hankalinsu, ka zo kana faɗa musu abin da baka je ka yi bincike a kansa ba? Wani irin cin amana ne wannan? Sun yadda da kai. Wani yana ganin ya raina littafi ne, yana ganin ya karanta littafin tun shekara 20 da ya wuce ya karanta shi. Ba haka yake ba. Karatu bi ba a wasa da bitan karatu. Shi yasa za ka yi mamaki kaga malamin da ya fi shekara 40 yana karantar da Ahalari, amma bai daina zama ya ɗauko Ahalari ya ɗauka haka ka same shi yana zaune yana ta duban shi ba. Saboda duk lokacin da ka ɗauki littafi, duk yadda kake ganin ka karanta shi, ka karantar da shi, duk lokacin da ka sake zauna ka ɗauke shi ka duba shi, matuƙar littafi ne na ilimi, sai ka sake samun wani ƙarin fahimta a kansa sama da wanda ka samu a baya, sai ka same shi. Balle kuma da yawa karatutukan da ake yi da malaman da yawanci ƙarfin hali ne da ƙoƙari, ba za su bar mutane da jahilci a yankinsu ba, yasa suke karantarwa, amma su kansu suna fassara wasu abubuwan bisa kuskure. Gashi nan a cikin Ahalari, idza ta'ayyanatun najasatu, ya aka ce me? Gusila mahalluha. Sai aka ce wa inil tabasat gusila sabu kulluhu. In najasa ta bayyana, a wanke wajen da take. Wa inil tabasat, me ake fassarawa? In ta fantsama. Duk larabcin duniya babu inda iltibasi yake ɗaukar ma'anan fantsama. Duk larabcin duniya baya ɗaukan wannan ma'anan. Kowane irin yaren larabci daga cikin harashen larabci, iltibas ba fantsama ba ne. Amma haka muka aka yi ta karantar da mu. Amma a lokacin yawanci malaman in ba su karantar ɗin ba, ba wanda zai karantar. Iya ilimin su kenan, kuma tsakaninsu da Allah suke. To mu yanzu tunda mun samu daman da za mu ƙara binciko ma'anonin mu gane, dan me kuma zaka zo ka zauna akan wannan, kai ba za ka ji, ba za ka bincika ba, kawai shikenan kana ganin tuntun ka haddace Ahalari, sai ka zo ka ci gaba da ɗora mutane akan kuskure. Iltibasi shine ɓacewan abu. Ka san akwai abun a wajen, amma yanzu ka gagara tracing ka gano daidai inda abun yake, shine iltibasi. Ka san najasa ya taɓa ka a tufafinka, amma yanzu wajen da najasan ya taɓa ya ɓace maka, ba za ka iya gane shi ba. Misali a ce fitsari ya fantsami wa mutum. In fitsari ya ɗigu, ai ka san fitsari ya ɗiga a jikin tufanka, amma in ya bushe za ka iya tracing ɗin wajen, inda baka riga ka yi marking ɗin wajen tun a lokacin ba, to ya zama iltibasi. Iltabasa kenan, ya ɓace maka. To tun da ya ɓace, in ka wanke nan gefen za ka kuɓuta daga shakka, za ka ce kai anya ba ta can ya taɓa ni ba kuwa? To sai aka ce to ka wanke tufan duka. Amma duk abin da aka ce ya fantsama, intashara, to ai an san da yake. Duk abin da ya fantsama kan ai an san gashi ya taɓa can, ya taɓa can, ya taɓa can, ya taɓa can. Don haka da fantsama da ta'ayyana duk abu ɗaya ne. Iltibas shine ɓacewan abu, ka san akwai shi amma yanzu ya ɓace maka. So irinsu suna nan da yawa a cikin karatuttuka, amma yawanci muna raina amana da hatsarin zamanmu da muke a irin wannan kujeran don karantarwa. Muna raina abin, wallahi babu sauƙi a cikinsa. Ka yi iya ƙoƙarinka, ka yi bincike, ka samo abin da zai amfanar da mutane, sai ka zo ka isar musu. Idan kuskure ya faru, wannan kuma kuskure an san kuskure ne, amma sakaci ganganci ne, sakaci ganganci ne. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri, Allah ta'ala kuma ya samu dace. Don haka wanda yake da hali Da wadatan da ya ga zai iya taimakon mutane, ya ba su rancen kuɗi ko kayan noma su yi noma su biya shi daidai kuɗinsa, Allah ya saka masa da alheri. Wanda ya ga ba zai iya ba, sai dai a yi ciniki ya ba su da kaka su biya shi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Amma shari'a ta halatta, ba haramun ba ne. Kuma duk yadda mutum yake ganin abin shi ya masa wani iri, bai masa daɗi ba, mu muna karɓan abin da shari'a ta zo da shi ne, ba muna duba mai mutane suke so ba. Ba hayaniya da fauda ake bi ba a shari'a, ana bin hujja ne. Abin da ya zo a cikin hujja a bisa dalili shi ake tabbatar wa mutane. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu ɗan taɓa kaɗan, duk da na ga mun ɗan ja lokaci, amma dai za mu ɗan taɓa kaɗan sai mu yi addu'a mu tashi. So yanzu mun riga mun isar da wannan saƙon, kar ma wani ya ce dai mun wata tambaya, na riga na wuce wajen. Insha Allah za mu yi karatu yau a shafi na 241. Shafi na 241 cikin littafinmu na Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina, wallafawan babban malami a Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Wannan da ya zama darasinmu na 128 insha Allah. Darasi na 128 za mu yi yau. Da mu tashi a fadlu dhabbi an irbi akhika muslim, falalan gusarwa da kawar da kawarwa kenan, ka ba da kariya game da mutuncin ɗan uwanka musulmi. Wani abu ya bujiro da zai zubar da mutuncin ɗan uwanka musulmi, ka ba shi kariya don tsare masa wannan mutuncin nashi, aiki ne wanda yake da falala a cikin addinin musulunci. Malam ya ba mu hujja da hadisai guda biyu a ƙarƙashin babi ɗin. Hadisi na farko, malam ya ce rawar Tirmidhi wa hassanahu an Abi Darda an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala: man radda an irdi akhihi radda Allahu an irdihi an wajhihi nara yawm al-qiyamah. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaici wannan hadisi, kuma ya ce hadisi ne hasan, daga Abi Darda, Allah ya ƙara yadda da shi, daga annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Qala, ya ce man radda an irdi akhihi, duk mutumin da ya ba da kariya, ya tunkuɗe wani abu wanda ya iya zubar da mutuncin ɗan uwansa, raddallahu an wajhihi nara yawmal qiyama, to shi ma Allah madaukakin sarki zai kawar da wuta, zai gusar masa, kawar masa da wuta daga fuskansa a ranar alkiyama. Da haka duk mutumin da ya kawar wa ɗan uwansa da mummunan abin da zai zubar da mutuncinsa a duniya, to shi ma Allah ta'ala zai raba shi da abin da baya so a ranar alkiyama. Domin zubar mutum a ce mutuncinsa ya zuba tashin hankali ne. To yadda ɗan adam yake ƙin haɗuwa da zuban mutunci, kai kuma sai ka taimaka masa, ka ba shi kariya daga zubewar mutuncinsa, to kai ma Allah ta'ala zai baka kariya daga abin da ka fi ƙi, ita ce wutan jahannama. Wannan yake nuna mana muhimmancin nuna ‘yan uwantaka ta musulunci a tsakaninmu. Ba daidai ba ne mutum ya riƙa bibiko na diddigin mutum, yana so ya samo wani abu da zai dinga zubar masa da mutuncinsa, don ya tozarta shi, don ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ko ya ƙure shi, ko wani abu mai kama da haka. A mutunci abu ne mai tsada, mai daraja. Ba a san abin da zai zub da shi, ba a san sa ko ƙanƙani. So ake a kiyaye shi, a darjanta shi, saboda darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya mutunci. Hadisi na biyu da malam ya kawo na ƙarshe a cikin babin, ya ce rawal Baihaqi wa hasanahu al-Albani an Anas anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man nasara akahu bi dhahri al-ghaibi nasarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Imam al-Baihaqi ya rawaici wannan hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da kyan hadisin daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce lallai annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man nasara akahu, duk mutumin da ya taimaki dan uwansa, bi zaharil ghaibi, dan uwan bai sani ba, kaga ana shirin a ci mutuncin dan uwanka musulmi bai sani ba, sai ka taimake shi wajen tsare masa mutuncinsa. Ana masa ƙazafi, ana masa sharri, ana masa ɓatanci, ana faɗan maganganu da ba haka ba a kansa don a zubar da mutuncinsa, bai sani ba, Kai kuma ka faɗa abin da ka sani na gaskiya a kansa don ka tsare masa mutuncinsa, nasarahu Allahu fid dunya wal akhirah, kai kuma Allah ta'ala zai taimake ka duniya da lahira. Kenan wannan kaga yana nuna mana duk mutumin da yake so ya riƙa samun taimakon Allah, to ya zamo shi ma mai taimakon bayin Allah. Kar ka yadda ka zamo wanda za a haɗa kai da kai ko wanda za ka ba da gudumawa wajen cin mutuncin wani, kamar yadda kar ka yadda mutumin da ka san shi da mutunci a zo ana cin mutuncinsa, ana shirya walakanta shi, bai sani ba, sannan ka ja baki kai shiru. A ka yi iya abin da za ka iya yi don ba da kariya wa mutuncinsa. Wannan abin da ka yi zai sa kai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi baka nasara, ya taimake ka a rayuwarka ta duniya da lahira. Ina fata an fahimta. Wannan zai sa ka ga kana cin nasara akan abubuwan da ka sa a gaba, kai ta mamakin yadda nasaran suke take zuwa, kuma za ka yi ta mamaki yadda duk yadda aka taru a kanka na ƙiyayya da gaba da adawa, yadda Allah ta'ala zai ta baka nasara da mafita tun a gidan duniya. To kafin kuma a je lahira, can ne za ka je ka ga taimakon Allah wanda zai baka mamaki yadda baka yi tsammani ba. Shine sai ka ga cikin sauƙi Allah ta'ala ya kai ka zuwa ga rahamarsa. Me dalili? Saboda a duniya ka zamo mai kare mutuncin masu mutunci, sawa'un sun sani ko ba su sani ba, a gabansu ko a bayansu. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Babi na gaba, fadlus sidiqi was sadiqina, falalan gaskiya da masu gaskiya. Falalan gaskiya da masu gaskiya. Ita gaskiya a ƙashin kanta tana da falala. Masu asali na.
An samu yawa ya ce, amma wani sallama yana isa inda ya sauka, kowa ya aka zauna. Ya ce duk yawan jama'an nan bai manta da ni sai ya ina Ka'ab bin Malik, me ya faru da Ka'ab bin Malik? Ya ce ya ambaci wata kabila, ya ce wannan ɗan ƙabilan buɗan bakinsa sai ya ce babu abin da ya hana Ka'ab fitowa sai bin ɗumin mayafi. Ya faɗi maganganu marasa daɗi a kaina. Wani ɗan wata ƙabilan shi kuma take shi kuma sai ya bada kariya a kaina. Ya ce ya Rasulallahi, ya ce wallahi Ka'ab bin Malik ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi. Manzo Allah ya ga su kama takaddama, ya dakatar da su. Abin da ya faru ya faru, ba a ma gwabza yaƙin ba, mutanen garin suka tsorata suka tsere. Aka samu ganima, aka yi abin da aka yi, aka dawo. Ya ce ƙarin tashin hankali shine lokacin da aka ce min manzo sallama da shi da jama'a suna nan dab shigowa gari. Ya ce na riƙa sake-sake a zuciyana, yaya zan yi, me ya kamata in faɗa in kuɓuta? Har aka ce manzo Allah ya iso yana masallaci, saboda manzo sallama shi ɗabi'arsa in yayi tafiya, in ya dawo daga tafiya baya fara shiga gida sai ya je masallaci, da masallaci ke fara gaisawa kafin ya isa gidansa. Manzo Allah ya so ya zauna a masallaci, ya ce sai ya zama mutanen da suka ƙi tafiya yaƙin kowa yana zuwa yana kaiwa uzuri. Wannan ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni ka sani matashi ne, gashi kuma ni lafiyayye ne, ina da ƙarfin sha'awa, Tabukan nan Yahudawa ne, matansu kyawawa ne, ga su da bayyana tsaraici, ga tafiyan nan da nisa, na ɗauki kwana da kwanaki ba na kusa da matana, in je waɗannan mata su kasu fitine ni, in je in faɗa cikin fasikanci, shi yasa ban tafi ba. Wannan ya ce kaza, wannan kowa ya riƙa kawo uzurorinsa da na gaskiya da na ƙarya, bal a ce dai uzurori na ƙarya. Mutum ya gama faɗa sai manzo Allah ya ce tashi ka je, Allah zai gafarta maka. Wannan ya faɗa, manzo Allah ya ce tashi ka je, Allah zai gafarta maka. Ka'ab bin Malik yake da shi da waɗansu mutane guda biyu dattawa, su da suka zo kowa sai ya faɗi gaskiya. Yace kafin na faɗa sai da na yi ta raya a zuciyana, ko ni ma in yi ƙarya ne irin na waɗancan, ai istighfarin manzon Allah ya wadatar da ni. Yace kai, sai da na zo na zauna a gaban manzon sallama kawai sai na yi zuciya ta kawai ta ji kawai in faɗi gaskiya kawai. Yace na yi ittifaqi a zuciya na tsaye kawai in yi gaskiya. Kawai sai na faɗa manzon Allah gaskiya. Nace da shi ya Rasulullah, ya ce wallahi a rayuwata ban taɓa samun wadatan da na haɗa ababen hawa guda biyu lafiyayyu ba a rayuwana irin wannan lokacin. Ban taɓa samun abu iri kaza. Ya faɗo ni'iman da Allah ya masa. Ya ce amma wallahi manzo Allah ban ƙi fita yaƙin nan don in zauna a Madina saboda wani mutumin da nake ganin ƙimansa ko san zama da shi sama da kai ba. Kenan ba don ganin darajar wani ko ƙaunar zama da shi ne yasa nake tafiya ba. A'a, kawai dai ni ban je ba ne, ban je ba kuma ba da wani hujjan da ya hana ni zuwa. Wa'ancan su ma suka faɗa haka. Sai ya ce to amma kai ka tashi ka tafi, ba abin da zan faɗa a kanka sai abin da Allah ya hukunci a kanka. Wayancan su ma haka abin da aka faɗa a kansu kenan. Ya ce yadda aka ce mu tashi muka tafi nan haka muka tashi muka tafi. Kwana ɗaya da mu ji amsa shiru, kwana biyu shiru. Ana tafi ana tafi aka daina mana magana, aka hana kowa ya yi magana da mu, har ƴan uwana. Ya ce abin da ya mun ciwo akwai wani ɗan uwana ɗan baffana da muka shaƙu da shi muka taso tare. Ya ce wata rana haka muka haɗu da shi a wani lungu, lungu ne fa tsakanin gida da gida, muka haɗu da shi muka yi kiliya, amma na masa sallama ko waiwayawa ko motsa bakinsa ban yi tsammanin ya yi don ya amsa mun ba. Ya ce hankalinsa ya tashi rana. Ya ce sai da muka yi kwana 50 a wannan hali sai aka ƙara wa dokan tsanani. Aka ga da ana tsammanin a samu sauƙi ne, sai aka ce a dokan ma ta yi abin da aka horar kaɗan ne, ya kamata a ƙara musu. Aka ce to yanzu kowa ba a yarda ya sake magana da matar shi ba. Su waɗancan tsofi ne, dama ba ta matan suke yi ba, shi ko matashi ne. Sai ya tambayi ɗan aikan, ya ce wannan umarnin da aka yi, shin mu saki matan ne ko a'a tana nan dai magana da ita ne kar a yi?
Ya ce to ɗan aikan shi ya bai bani ansa ba, saboda an riga an ce kar a yi magana, kuma shi ya isar da abin da aka ce faɗa. Da haka yana gama faɗan saƙon, shi ma ya gama nashi magana. Ya ce haka muka zauna. Sannan jarabawa ya riƙa shigowa cikin abu. Ya ce dauloli manya-manyan masarautu suka riƙa turo mana da 'yan aika. Ya ce wasiƙu dai ban san adadin wasiƙun da aka riƙa turo min da shi daga wurare daban-daban. Ana faɗa min cewa mun samu labarin mutuminka ya maka jafa'i, to Allah bai sanya maka kunci a bayan ƙasa ba, da haka ka dawo gare mu, za mu yalwata maka, mu karrama ka, mu bara mu walakanta ka ba. Ya ce to wannan musiban sai ta bi ta farko tsanani, domin tsananin wancan hukuncin. Ya ce nakan je kusa da maza sallama in yi sallah a masallaci, sai in masa sallama. Ya ce sai in sa ido in gani shin ya ana amsa sallaman ko baya amsawa. Ya ce ba na iya gane shin bakin manzon sallama ya motsa dan amsa sallaman da ne ko bai motsa ba. Ya ce amma kuma fa idan na yi kamar ina sallah ina satan kallon ta gefe, sai in ga yana ta kallo na, amma kuma ina waiga wanda yake sai ya daina kallo na. In na yi sallama kuma babu daman yi min magana. Ga wa'yancan kowa manya-manyan masu kuɗi arnan duniya suna da gwamnatocin suna turo masa da tayi, ka zo in mata ne za mu baka mata iya waɗa ka zaɓa, mu baka matsayi, mu gina maka gida, mu baka dukiya. Ya ce duk ni daure wa zuciyata. Haka abin ya ta tafiya har aka kawo lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi cikin suratul Tauba, laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin ko wal ansar. Jerin ayoyin da wanda ba lokacin da za mu kawo su. Allah ta'ala ya tabbatar da karɓan tuban manzo sallama da muhajirin da al ansar da sauransu. Sai aka haɗa da su waɗannan wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum. Allah ya ce da mutane guda ukun nan waɗanda suka zauna suka ƙi fita yaƙi, ba su fita ba, ba su da uzurin da ya hana su fita, ko ba su yi ƙarya ba, to su ma sun shiga cikin wancan tuba da Allah ta'ala ya yi wa annabinsa da kuma waɗanda suka fita wannan yaƙi a wannan fi sa'atul usra, a lokaci na tsanani, duk an haɗa su, Allah ta'ala ya karɓi tubansu. To ina labarin waɗancan da suka zo suka riƙa rantsuwa suna ba da uzurin ƙarya, manzo Allah na cewa ku je Allah zai gafarta muku. Waɗannan kuma Allah ta'ala sai ya tabbatar da cewa su munafukai ne. Wannan dan mu gane kenan ramin ƙarya ƙwararriya ce, ƙarya fure take. Yanzu lokacin da wannan abin ya faru, waye abin nashi ya fi ba da sha'awa? Da wanda aka ce je ka Allah zai gafarta maka, da wanda aka ce je ka ba mu sanya da Allah zai da kai ba. A farko waye aka hango masa ya more? Wanda ya ƙarya aka ce je ka Allah zai gafarta maka. To wannan ɗabi'an gaskiya da ƙarya kenan. Farko in suka fara tahowa za ka ga ƙarya ta yi ƙawa, ta yi ƙarfi, ta fantsama. Amma kar ka damu kai in kana kan gaskiya, ita kaɗan kaɗan take tahowa. Ita bishiya ce da take sa saiwanta a ƙasa, in ta fito ta yi reshe to wallahi ba wanda ya sai ture ta. Amma ƙarya da ta taho tana zuwa fuf ta tafi ta faɗi. Don haka sai gashi bayan kwana 60 waɗancan da suke murna su an ce manzo Allah, ai manzo Allah ya nema musu gafara, sai gashi yanzu sun dawo suna kuka. Allah kuma ya ba da shaidan cewa su munafukai ne. Waɗannan da suka yi kwana 60 suna cikin ƙangi da wahala suka yi haƙuri, sai gashi kuma su ne Allah ta'ala ya tabbatar ya haɗa da su da annabinsa da waɗanda suka fita yaƙin duka ya musu gafara a tare. A ƙarshe kuma Allah ya cike ƙissan ya ce to ba ma su ba, ba na can ba kuma ba na yanzu ba, duka ma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. To wace falala kake nema a rayuwa da ta wuce wannan? Wace yarda kake nema da ya wuce wannan? Yanzu Allah ya yarda da su Ka'ab bin Malik da shi da abokan sannan guda biyu, dalilin me? Dalilin gaskiya. Kuma har Allah ya ce a kasance tare da ire-irensu. Ya ce tun daga wannan lokaci Shi Ka'ab yake faɗa ma ɗansa, ya ce ne wa Allah alƙawari ba zan taɓa yin ƙarya a rayuwata ba. Ya ce kuma har yanzu da nake magana nan da kai ban taɓa yin ƙarya ba. Ta samar masa da idan Allah ko bata samar masa ba? To wallahi har a gobe, har a tashi kiyama, duk mutumin da ya yi gaskiya wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi nasara. Amma billahi al'azim, duk mutumin da ya riƙo da ƙarya wallahi sai Allah ya rusa shi, sai Allah ya rusa shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya da aikata gaskiya. Da mu karanta aya ta ƙarshe a cikin wannan fasali na farko ɗin sai mu dasa aya. Ƙala ta'ala, ita ce ayan da Allah madaukakin sarki ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima ja'alana Allahu minhum. Allah madaukakin sarki ya ce innal muslimina wal muslimati, lallai musulmai maza da musulmai mata su ne waɗanda suka furta kalmar shahada, suka yi ayyukan da musulunci ya yi umarni a aikata da gaɓoɓi. Ina fata an fahimta, shine abin da ake nufi da musulunci. Musulunci shine annutqu bi shahadataini, furuci da kalmomi da kalmar shahada da kuma yin aiki da gaɓoɓi. Ina fata an fahimta. Wal mu'minina wal mu'minati, Allah ya ce sannan kuma lallai mu'minai maza da mata su ne waɗanda su bayan sun yi wancan kuma suka ƙara da ayyuka na zuciya, suka tabbatar da waɗannan arkanin iman guda shida ɗin, mazansu da matansu. Wal qanitina wal qanitati, da masu ibada maza da masu ibada mata, waɗanda suke masu ƙanƙan da kai zuwa ga Allah ta hanyar ayyuka na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ayyuka na ibada kenan, mazansu da matansu. Wasadiqina wasadiqati, sai Allah ya ce da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Mahallu shahid namu kenan ko? Kenan wancan aya da tace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina bata keɓance namiji ko na mace ba, ta haɗa maza da mata. Kowa ne Allah ta'ala ya ce masa ya ji tsoron Allah ya kasance tare da masu gaskiya. Kenan a ƙashin kanka ka yi gaskiya, sannan duk inda mai gaskiya yake ka kasance tare da shi, ka gaskata shi, ka ƙarfafe shi, ka tabbatar da masa da gaskiyan da yake kai, kuma ka ƙaunace shi. To lallai masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, wasabirina wasabirat, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, haƙuri da nau'ikansa, haƙuri wajen yi wa Allah da'a, haƙuri wajen gujewa saɓan Allah, haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara. Wal khashi'ina wal khashi'at, da waɗanda suke masu ƙanƙan da kai ga Allah maza da mata, su ne masu tsananin jin tsoron Allah, mazansu da matansu. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, sadaka bisa nau'ikanta, sadaka na farilla da na nafila. Was sa'imina was sa'imat, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, na farilla da na nafila. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kiyaye al'auransu daga fadawa cikin abin da Allah bai yarda ba, mazansu da matansu, ba sa zina, ba sa luwaɗi, ba sa maɗigo, ba sa istimna'i. Wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da masu yawan ambaton Allah da yawa maza da masu yawan ambaton Allah da yawa mata, shi ma da bisa ga nau'ikansa. Ambaton Allah na yin na furuci da bakinka, tasbihi, tahmidi, tahalili da sauransu. Sannan kuma da ambaton Allah ta fuskan duk abin da zaka yi ya Allah ya ce, shi ma wannan yana daga cikin ambaton Allah, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wala dhikrullahi akbar. Ambaton Allah ba ana nufin kawai sai tasbihi ba ne, ka ce subhanallahi ko kai takbiri Allahu akbar ko tahlili la ilaha illallah ko hauqala ka ce la haula wala quwwata illa billah, ba shine kawai ambaton Allah ba. Duk abin da zaka aikata ya Allah ya ce ayi, ka riƙa bujiro da wannan tunanin lokacin da zaka aikata aiki, kuma ya manzon Allah yayi, shi ma zikirullahi ne. Ina fata an fahimta. Dan haka wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, da masu yawan ambaton Allah da yawa maza da kuma masu yawaita ambaton Allah cikin mata. Sai Allah ya ce addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah madaukakin sarki yayi musu tanadi na wata irin gafara ta musamman da kuma lada wanda shike mai girma. Kuma insha Allah za mu dasa aya din a nan.
Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu damuna mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan damuna, ya kuma yassare wa bayinsa abinda za su noma. Kuma don Allah muna kira ga jama'a, don Allah noman nan komai tsananinsa a daure a yi. Akwai abin tausayi a yanayin yadda abubuwa suke tafiya a rayuwar nan. Sai in ka zauna ka duba bayin Allah da irin sana'an da suke yi da yawa, hankalinka zai tashi. Ka tabbatar suna cikin tashin hankali wajen neman abin da za a kai gida a ci. Babu wani abu mai sauƙi. Bisa ga al'adan tsadan abubuwa da aka samu, in wannan ɓangaren na tsada, wannan yana arha. Amma a bana babu, ba wani abu mai sauƙi. Ko akwai? Akan ce in ana tsadan abinci kayan miya na arha, bana yana arha? Akan ce barkono yana arha, yana arha? Yanzu ko daga kai sai matanka ne, in da ka kace bari kai to ka nemi sauƙi kai mai da yaji, to barkonon ya kaci na ₦100 duk ƙanƙantan gidanka. Amma akwai gidaje da yawa yanzu in a ce mai da yajin za a yi, barkonon ma sai ka sai barkonon 500 ko 600, shi ne za a daka a barbaɗa yajin da za a sa abincin a ci. Gari dai shine ake ganin wani ma yana ganin har ka je wancan ya ce maka barin sha gari ba yana tada ulsa. To yanzu garin ma wani in ka je a ce maka 2,200, wani ya ce da 100. Ya yi tsada, ya yi tsada. Akwai matan da ta sa aka saba a akan je a ɗebo garin tunda tana jibge shi, sai a ɗebo bayan kwana 2 a kai mata kuɗin. Yanzu in ka je ba kuɗi ta ce maka babu gari. Saboda shi ma ya zamo neman sa ake yi. Komai komai al'amari ya wuce hankalin ɗan adam, ya wuce tunani. To don Allah mu yi amfani da wannan dama tunda Allah ya sa bazaran ta sauka, mu yi ta istighfari muna roƙon Allah ya ba mu damunan mai albarka, ko mu yi ta istighfari muna roƙon Allah ya ba mu yadda za mu yi mu yi noman. Kuma a yi amfani a nemi shawarin malaman gona masana iri. In da ka yi noma ka riƙa haɗawa da abin da yake da wuri. Da ka shuka shinkafa mudu 20, ka nemi mudu 2 irin mai da wuri ɗin nan wanda watan 9 ko watan 8 ta nuna, ya ka samu tareni. Masara ma akwai irinta. A samu malaman gona. Ga ɗaya daga cikin dattawan masallacinmu yana zaune yana ji, su Malam Ahmad Yusuf, in ka same su duk za su ba da shawari, su mai tala injiniya, duk sun san irin waɗannan irin. Ba da wasa nake faɗa ba wallahi, a nemi irinsu a shuka, yana da matuƙar amfani. Kar mu yi ta shuka abin da irin su Siriya sun mai bayan wata 4, a riƙa haɗa da waɗanda suke da wuri. Su dankalin nan duk a shuka su, duk da su duk 'yan agaji ne da gaske, ba da wasa ba. Duk a yi. Kuma don Allah masu hali wanda zai iya ba da bashi ba ya samu ƙaruwa a kai ba ya bayar, wanda ba zai iya ba da ba da kakan shi ma ya ba da ba da kakan, shari'a ta halatta. Amma dai a cika waɗancan sharuɗa, rukunai da sharuɗan nan a cika su, a samu mutane su noma abin da za su ci. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.